G Channel TV. Subscribe for more videos.
To yanzu za mu shiga abin nan, abin da ya shafi Risalatul Huquqi ta Imam Ali Zainal Abidin, amince Allah ya tabbata a gare shi. Muna kan ta nawa za mu tashi yau, Malam Sani? Ta 14 ko? To yau muna haƙƙi na 14, abin nan wanda ake kira da haƙƙu sa'i suka bis sultani. To kaga wannan kila muka yi sa a faɗuwa ta zo daidai da zama. Sa'i suka bis sultani, sa'is daga siyasa ne, a gane, wanda yake jagorantarka. Fasasa biza khalkhalqa linan wa shiddatan, inji Shehu Alfazazi yake kawo ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to da haka ya jagoranci khalqa, ma ce fasasa bi zakal khalqa, da haka ya jagoranci halittu kakaf, ba ma iya mutane ba, da jinnu da dabbobi da waye. Linan wa shiddatan, da masu laushi, masu biyayya, masu da'a, wa shiddatan, da masu tsaurin idan, da masu tsanantawa, da haka manzon Allah ya bi da su. Ko baka lura ba? Da me? Wa innaka la ala khuluqin, kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan wa'azi, da haka manzon Allah ya cinye duniya da yaƙi. Ko ka san akan kawo batu cewa fasasa bi zakal kal, in suna so su banta manzon Allah ma ai shi ma yana fushi, ai yana faɗa. Ga ma Shehu Alfazazi ya ce fasasa bi zakal kal qalilan wa shiddatan, wai da haka ya jagoranci al'umma a ciza a busa. A manzon Allah ba ya cizo, in ku dai kuna cizo. To da yanzu Allah da annabi wanda ya faɗi wannan kalma ga annabi, me hukuncin sai ce annabi linan wa shiddatan? Ga kuma aya, Allah ya ce walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlika. To wannan baitin in da daga gaskiyan da suke fasarawa haka ne, ai yayi karo da wannan aya. To amma linan wa shiddatan ɗin nan yana nufin da masu tsaurin kansu gagararrun su da masu ladabin su, haka manzo Allah duk ya zauna da su lafiya lau, kuma aka zauna ciki lafiya baka lafiya. To wannan basara ita muka fi ɗauka dangane da abin da ya shafi wannan baiti na Shehu Alfazazi. To ina mana magana ne akan kalmar da ya ce fa amma haqqu sa'i suka bis sultani, haƙƙin wanda yake jagorantakanka ta hanyar sultani, sultani a ɗora shi a kanka, ya zama maka ko sarkin garinku ko mai unguwa ko ciyaman local government ko gwamna na jiha ko shugaban ƙasa. Ta iya wani ya ce to ya za ka rinƙa mana magana wa'annan kuma, alhalin da azuga ce su wakilan shaidan ne, ko baka lura ba? Yanzu kamar misali a Iran ba akan yi zaɓe ba, ƙuri'u a zaɓi shugaban ƙasa da su gwamna da sauran duk wani abu da ake a ƙasa. Amma tambaya, wane ne waliyin da ya ɗora su? Yawwa, wakilin Imam Mahdi, su ma suna ƙarƙashinsa ne. Kwanan nan ma na ga an fito da wani hoto na Sayyid Qa'id, manya-manyan janarorin ƙasar gaba ɗaya ga sanan duk a kan shimfiɗa a zaune, shi kaɗai ne kan kujera a wajen. Duk janarori ana zaune, ba wani ma ba huluna. Yan DSS da SSS ga sanan su ma su ne kawai dai da ɗayan rawanin su, ko ba lura ba? Su ne duk da rauna a kansu, wanda su kuma masu wani harkar tsaron ƙasa ne, harkar tsaro ne na farin kaya. Sai gan shi gagarin malami ne da rawani, ya yi kanka masanin tsaro ne, ba ga ba? A gani wani kuma likita ne, wani kaza kaza, ga sanan duk an zauna irin dai wakilai na bangarori, irin zaman da su sai suke kwanaki a Abuja ko na bangarori daban-daban. To duk gasa a zaune. To ka gani ko? To wannan ita ce kalmar fasasa bai za kalkalka linan wa shiddatan, ko baka lura ba? To shine abin da yake faruwa. To su kuma ba sa so. To shine nake cewa kaman gwamna ko in ce ma shugaban ƙasa ka kaf, ka ga shugaba ne na ƙasar Iran. To irin wannan haƙƙin zan kawo maka. Kuma mu ma namun duk da suna wakilan azalima mahukunta ne, amma tunda a urfi an yadda gwamnan sunansa gwamnan Kano ko kuma akwai abubuwa da daman gaske wanda yake faruwa. Yanzu misali lokacin da ya yi taya Malam Turu da kuɗi, me ya ce masa? Sai a je a yi wa talaka aiki, ai mun ga ana ta aiki, Allah ya taimaka. Amma ni yanzu ba mu buƙata.
Ko baka lura ba, lokacin da aka taya su malam Turu da irin wannan kuɗaɗe 'yan miliyoyin nan da aka kawo, su malamai mana an ce ko miliyan 5 5 ne, amma shi malam Turu jan miliyan ko 25 ne, ya ce bai buƙata. Aka yi, aka yi, shi ne ma shi yake cewa da alibabai, kaga in gida ne gashi, ya nuna masa markas, ga inda nake kwana kuma ya kuma ga 'yan mota ta nan da nake hawa, ban buƙatar ƙari, kuma ina da mata, kuma ba ƙara aure zan yi kwanan nan ba. Kuma ba lura, saboda haka a je a kai wa'anda a yanzu suke da buƙatar, yanzu suke da buƙatar. A da yake mun ga ana ginin makaranta, ko baka lura ba, ka san da kwanaye kwanaye. Sai malam Tudu ya ce masa, to ai in dai tallafi ne na ginin makaranta, ai mu ma mun tashi kai musu muke, suna can yanzu suna aikin, sai a je can a same su wajen ginin makarantar. Ko da za a da yan jaridu cewa gwamnatin jihar Kano ita ma ta kawo gudunmawa, amma wa aka bai? Yawwa, in an tashi nema wajen wa za a zo? Amma inda su malam Turu sun kai ba lokacin da aka rinka malam ya ce kuɗin maka da ba har da malaman mu za a yi, ko ba ka lura ba? Amma da Allah ya taimaka malaman mu ba namu ba irin nasu ba ne, ko ba ka lura ba? Sai ya zama suka gama iya abin da za su yi, ko kwandala ba a karɓa ta su ba. Haka Katsina Malam Yakubu shi ma aka yi ta turzawa su ma haka dai. Za ga duk wanda dai sai ɗin ɗin da zaga ba sa karɓar ta yi, ko ba lura ba? Yawwa, to shi ne balantane su tura mesa su ce mu ma fa 'yan jiha ne, mu ma fa 'yan ƙasa ne, ya kamata a ɗan san da mu. To wannan kuma dai akwai matsala, ko ba ka lura ba? To shi ne, to haƙƙo sa'i suka kenan. Ai mana abuwa, na buɗa mana magana ne dan mu da mu gane. To su ɗin ma suna da haƙi a kanmu, su gwamna. Yanzu ba ga maganan yadda ya kamata a yi ba, ai da haƙƙinsu ne a ba su wannan haƙƙi. Kuma yanzu duk ƙasar Najeriya ba mai sauƙe haƙƙin mahukunta irin malam Zakzaki. Shi ne kawai yake gwada musu hanya mai ɓullewa, ko baka lura ba? Amma kowanne malami ya miƙe ya gwada musu hanya inda su ɗan shiga lungu da an san kwamar ce, to da Allah ya taimaka, ai haka muke so, ai sai ya zo ya ta zuga shi saboda ya saka shi a kwana, ya cika masa a jihu, ya to ya ce kuma za a turo da wata daina, ko baka lura ba? Za a turo da wata daina cike da shinkafa da su madarori a kawo ƙofar gida a jiya. Kaga wannan zai ce in ana ɓanna zai ce a daina? Ana ciko masa daina da shinkafa, ga ana ɓanna ba zai ce a daina ba. To wa'annan duk ya shiga ciki. Ka san a wani ɓangaren ana cewa haƙƙu sa'i suka wasu mai da shi haƙƙin a'imma, imamai, tun daga gai Imam Ali zuwa ƙarshe. Amma muna karanta za ga mu'amalar da za ka yi da shi wannan haƙƙu sa'i suka, za ka san ba imami ba ne ake nufi. Bari mu shiga cikin karatun. Fa anta alama haƙƙin sa'i suka mai jagoranta ka bi sultana ta hanyar sulɗa. Sulɗa shine ko sarkin gari ko daidai kwatancen da ne. To shikenan, ya ce shine ka san anta alama annaka ju'ilta lahu fitnatan, kai an mai da kai jarabawa a kansa. Ju'ilta lahu fitnatan, da zaran an kama mutum an ce wannan shine jagoran ku a gari, to ku ɗan garin kun zama masa jarabawa. Yanzu kuma Allah zai zuba masa ido a gani ya zai yi, adalci zai yi ko kuma me zai yi. To karan farko in aka ce wannan jagoran ka ne a fagen kaza, farko abin da za ka yi shine ka tausaya masa, ka tausaya masa, ka san cewa yanzu da ɗaya faɗa jaraba a kanka. An lura? To shi ce ju'ilta fi'ili mabani lil majhuli, an sanya ka fitnatan, fitina lahu a gare shi. Yanzu ka zama masa jarabawa, ta hanyar ka zai iya samun aljanna, ta hanyar ka zai iya rasa aljanna. In ya rasa aljanna ina zai je? Allah ya kiyaye mu. Wa annahu mubtalan bika fika, kuma shi abin bala'anta ne fika a cikin ka, bima ja'alahu azza wa jalla lahu min sultanin, saboda abin da Allah ya ɗora a gare shi na iko da kai. An lura? Yanzu ta ina aka ruruto wuta Buhari ya auka wa Said? Ba ƙasashen waje ba? An jarrabe shi da Said ko ba a jarrabe shi ba? Ca za a yi kai ne shugaban ƙasa kuma kana da iko, ya za ka sake wannan ganin alamomi ya maka gwamnati ma a ƙasa? In gwamna ne a jiha, in gwamnatin jiha tana so ta sa gwamna ya taɓa harka ta sama, za a dinga yi masa siginal, ana ya za ka ƙyale mutane, yanzu gani ban ga abin da suke ba, kaza kaza kaza. Shi wallahi bai ga matsalar mutanen nan ba. Ai ta kai mari ana kai goro, ai ta kai mari ana kai goro. To mutalan fika kenan. Me yasa ake turo su? Duk da sun san cewa mu Ba muna ƙarƙashin ikonsu ba ne 100% sai abin da ya daidai da hankali da shari'a ta Allah ta'ala. A haka muke tare da su. Me yasa amma ake takura musu? A ce su yi aiki a kanmu. Saboda suna da iko duk. Yanzu Malam Abdul Jabbar, kaga ai gwamna shi ma duk zuwa aka zugo shi. Ko aka takura masa, kai ne gwamna a garin nan, kai ne kaza kaza, in baka taka masa birki ba kaza kaza, to ai al'umma za su yi kaza. Har ma kaga shi ma inda aka yi gwamna ne ya ce dole sai malamai sun taimaka masa ko? Daga cikin taimakon da malamai suka yi shine sun ce an zagi annabi. Ko baka lura ba? An zagi annabi. Saboda haka tunda ya zagi annabi sai an hukunta shi. To a fito da wajen zagin ne aka kasa. Aka gutsutsuro, aka gutsutsuro. Na ga wani yana ɗauko, ya ɗauko hoton Sheikh Abdul Jabbar da wannan yarinyar. Ya jera ya ce to irin hukuncin da aka yi wa wannan yarinyar haka za a yi wa Malam Abdul Jabbar. Ba kun ji abin da nake faɗa ba? Ta iya yiwuwa su suka shiryo ma, saboda suna so su yi wani misali. Ka san su ba ruwansu da abin da zai faru.
Ko jiya ma mutane sun ta wannan maganganun.
Ka ji ko? Zai iya yiwuwa su suka shiryo ma saboda su yi wannan misalin. Amma ɗaya ne da abin da daidai na Malam Abdul Jabbar? Ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne ba. Ku sake hanya, wannan ma ba ta yi ba. In haka ɗin ne, in kuma bisa tsautsayi ne to Allah ya kiyaye. Kuma haƙƙin ta wallahi yana kan kowa da kowa. Idan zaluntar ta aka yi ga wanda ya yarda da rayuwar da ake a Najeriya, haƙƙin hashi yana ciki. In ingiza ta aka yi kuma ta yi, to hukuncin da aka yi mata mutane suke ce bai ba. Ai inda gaske ne ta yi, manyan da suke cewa kuma abin da aka yi mata bai dace ba, kaga sun shiga ciki. Su ma duk hukuncin su, su ma sun yi. Ka gani ko? Amma tun da ɓangaren ne ba hakimi ba ne ba, kwananta ce ne ko? Yawwa, wa an tukhlisa lahu ko? Tukhlisa lahu fin nasiha. Sannan ka tsarkake a nasiha a gare shi. Nasiha a gare shi in kana da damar gaya masa ko aika masa, ko da text messaging ne zaka tura, ko ta ɓangaren magana, ko kana da damar kai magana kai da shi, ka rinƙa yi masa magana ta gaskiya, ka rinƙa yi masa nasiha akan abin da ya dace. In yi ba daidai ba, a gaya masa cewa wannan abin ba daidai ne ba, ko baka lura ba, yana da wannan haƙƙin a kanka. Wa Allah tumahikahu, kuma sannan kada ka caza shi, kaka fasata shi, kar ka tugunzuma shi. Mu ma haka ka zo kai ta zuga mutum akan wani ɓangare, kamar irin yadda malaman Kano suka yi a Ganduje akan Malam Abdul Jabbar. Mu ma haka ce ita ma. Zuwa suka dinga ta zugo shi, suka dinga duba shi kayan da yake sa, duba jama'ar da ya tara. Yanzu baka isa ka hana shi wannan katamar da ya ce zai ba, in kuma ka isa gwada. Sai ka ce za a hana, ya ce ba mai hanawa, ba fashi, za mu yi katamar mu. Aka yi katama aka jama'a. Sai to ka gani yanzu rabin kanan ma gaba ɗaya na hannunsa, saboda haka dole a ɗau mataki. To me yake yi shine suka zo suka shiga shirya ya za su yi suka sun bullo wa Malam Abdul Jabbar ta inda za su bullo. To dai da makamantan dai abubuwa irin wa'annan. To cutar sun malamai su suka cuce shi. Saboda menene? Sun ziga shi akan abin da ya ɗauka eh haka ɗin ne. Duk da an kai gangara da ya gano eh ba hakan ba ne. Yanzu ya gane ba haka ba ne ba. Amma dai wa ya kai shi ya kai ya hau dandamalin can sama ya ɗame ɗame. Sai da kowa ya gano shi yana rigima a kan al'amuran, aka ce ai ka ji ma abin ba ka ba ne, su ma maja sai suke janye ya zigi. Ko baka lura ba? To ya ce to kuma kwa janye ku bani maja. Ai ku zo ku jawo ni da kun riga kun ɗora na sama ko? To daɗa wannan kenan. Wa haka yake? Wa Allah tumahiƙa ku shine kai irin kai masa ziga. Ka san in mutum sarki ne ko gwamna, ai suna da wasu mutane musamman ne a ƙauyuka ko, wanda za a ce wannan ɗan gwazai ɗin sarki ne, ko a ce wannan yaron ɗan sanda ne, yaron, ka san yaron ɗan sanda irin su constable su constabulary, eh karan ɗan sanda. To abu bai kai ba, kawai sai a je a ruguguto a za a ce ai an yi kaza, sai sun wajen ma ce dan Allah ka kare mana irin wannan. In aka yi wasa ma lokacin sai ga an kore ka. In DPO yana da ɗan hankali ya ka cika kai irin wannan rugoge ne, sai ko a dai baka wani ɗan sabon orientation da za ka gane, ko kuma a ce ma kai ka ƙara kawo mana wata magana daga unguwan nan, kai na lura kai baka buƙatar a zauna lafiya ko. To shi ne ke cewa qad busitat yaduhu alaika, ya ce ka san an riga an ba shi dama a kanka, ma'ana an ba shi iko da abin da zai yi a kanka zai iya, ko baka lura ba. Kai kuma sai kai amfani da wannan dama dan ka Kautar da kanka ka zama dan gwaze a gabansa, kai ka tsira daga in ma yana wani abu na ba daidai ba kai maka ko fatakuna sababa halaki. In ka zamo kana yi masa irin wannan mu haka, zaka zamo sababi na halakarsa, kuma a sababu halaki nafsuka zai aikin wannan zai zama, ko kuma kai zaka zamo sababin halaki nafsuka, halakar da kanka, wa halaki shi ma shi wannan sa'i suka din bisulɗa ka halakar da shi. To nan zai yayi kama da imami. Yawwa, to ka tunan nan ba gaga wannan ba ana magana akan imamai ba ne. In za mu tada imaman za mu tada su gaba. Wata zallal wata lattab, ka kaskantar da kai kuma sannan ka rausasa. An lura an dai gane kaskantar da kai da kuma rausasawa gama gare shi. Li'ida'ihi min rida, domin ka bashi daga gamsarwa, ma'ana yarda ya aminta da kai cewa wasu abubuwa duk da ake kawa ko in ma ana kai masa daga gare ka, to ya ga sabanin abin da ake faɗa. Shine ce ma ya kufuhu anka, abin da zai kare shi gabarinka, ma'ana za ka yi masa abin da za ka tsira daga sharrinsa. Kaga ko kalmar manzo Allah da aka ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana ko sannan a waƙiyar Zariya da aka yi, ba an ce an kai wa yaro fa'ida ya ce a rushe a ƙwace Husainiya da duk wani mallakin sai suka ce ai duk wani sharadi da ake ya cika, shi ne ma yake bin gwamnati kuɗin haraji ma an ce na shekara nawa, 10 ko na'am. To kaji wasu ma wasu shekara 50 aka ce to ya biya. To wannan shi ne wata zallal wata lattab li'ida'ihi min ar-ridha, dan ka bashi abin da zai na yadda ya gamsu cewa kai ba sharri ba ne ba, sai dai a cuce ka. Kuma ko lokacin Jonathan aiko da ake ta kama kama kan sai an ce shi ne ya ce in dai za a jira sai ya yi laifi ne to ba za a yi makomai ba, tunda shi Zakzaky baya laifi. In dai za a jira sai ya yi laifi to ba za a iya ya ƙasa ba, kuma zai cinye gari. Saboda haka sai dai a ƙagan masa laifi, ko baka lura ba. To kaga irin wa'annan abu da manyan ƙasa suke yi, malamai su yi, ina ga ɗalibi kuma ɗalibin ma wawa, waye ba zai iya shiga kitoga ba? Wani akan ya neme ta kawai ta ƙi yadda da shi zai iya zuwa ya tsaro mata ya tuba hanyoyin da zai ga sai ya, musamman in tana sauraron wani kuma ba shi ba, ko baka lura ba. To wannan dai alal aƙalla nake kawa. Kuma sannan Malam Yakubu Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, shi ma akwai wani lokaci da aka haɗa wani tuguciya lalle dole ne sai an kashe shi, amma haɗorin da na a kawo hari gidan. An ce shi limamin Katsina ne ya ce shi fa yana ganin in wata matsala ce gwamnati take da ita har saman a gaya musu, shi a gaya ma mai wannan matsala. Yanzu nan ya buga Malam Yakubu waya ya ce yana son ganin sa, zai zo ya same shi, zai gaya masa, kuma ya san in ya gaya masa zai yadda. Yana da ladabi wannan bawan Allah. Bai kamata a ce haka kawai an zo an kawo abu daga sama wanda mu ba mu san abin da aka faɗa mana nasa aka san yadda muka san Malam Yakubu ne. To ya kamata a ban dama in ji liman, ni in kira shi mu tattauna da shi in ma za a yi wannan abin kafin a yi a ban dama. Sai sarki ce ah to ai ni ma haka ne yana mun biyayya, ni ma in abin in kira shi yanzu nan na ce ya zo zai zo. A can shi ma ne ya ƙara matsa, to ni ma haka ne, wannan ma ya ce ta to kuma ya za a yi mu bari a zo a kashe mana shi, ko baka lura ba? To wannan karantarwa ce, wannan abin da Imam Zainul Abidin ne yake gaya mana, su sun aikata, sun haddace, sun riƙe duk wani lago na zama da azzalumin mahukunci za a bashi haƙƙinsa. To mu ma haka za mu dage mu koya daga wajen malamanmu. In fili ka saya kafin ka gina ka tabbata ka yi joinin, in ma an ƙi a haɗa ka da mai unguwa dage sai ka samar. Ni ne wane kaza kaza, asalin ƴan garin kaza ne mu, na sai fili guri kaza a hannun wane kaza, kuma na ce a gwada mai unguwa saboda halin yau da gobe kaza kaza, a sa hannu ya sa mu hannu kai komai, duk wani abu komai yanda muka ga sai da na yi ɗin nan. Farkon fara gwagwarmaya an ce wanda ya fara saya sayar mota shine ya sa mata lamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. To yanzu Allah mutum ya sabo ma ya kawo ma mota ya sa mata lamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, in ka cire ka ce baka so, me zai fasara ka?
Ba ka son
Tarko ne wannan ko ba tarko ba ne?
Lallai tarko ne mai kyau.
Ko baka lura ba? Ta amma aka bata hanya sauƙi shi wancan aka magance masa ta masa ai ba irin wannan zai ba, ina lambar jihar Kaduna ita za a sa, ko baka lura ba? Aka samu lambar mota aka zo aka sa sosai wadda da amsa suna Aka ce ka'idoji duk komai na komai da ake buƙata ka mallaki mota da tuƙi da waye da komai. Kuma haka har yanzu inda kai almajirin malam zai ne, duk wani sharaɗi na hanya ko na tuƙi a mota mutum ya ciki wannan zai zama abun kunya, musamman in ka ɗan fita haka a ce an kama ka a motarka, an ce me ya faru, a ce ai bai da lasisi. Za ka so wannan maganar da ya gaban sai ko a ce ai motarsa ba kaza ba kaza ba kaza, in ka je ka bincika kila shi sai ya fito ma da nasa, ce ni kaga nawa ko baka lura ba. To kaga ire-iren wayannan abubuwan duk ya kamata mu lura, tunda gashi Imam Zainul Abidin ne yake gwada mana yanda za mu zauna, tunda shi ya zauna da su. Duk da ba tsira ake daga haƙƙinsu ba, amma in muka fitar da haƙƙinsu gashi ma zai ci gaba da gaya mana. Bari ka ji irin haƙƙin da yake gaya mana din ko ma ya kufuhu anka, abin da zai kare shi ga barinka. Ka gani ko mun san me ake nufi abin da zai kare shi ga barinka. Kamar wannan kaga ai Allah ta'ala ya yi amfani da duk abubuwan nan da sai dai miyagun sharrin yan rafa'i ya rasa sai inda zai bullo ya iya cin musu. To shine wala yadurru bidinika, haka ne abin da zaka yi din kuma kai wanda ba zai cutar da addinin ka ba. An lura kaga ai duk abubuwa ne na maslahar rayuwar al'umma, ba abin da zai taba addinin ka dan kayi. Ba na batun bai na an ce kaza kaza ka ce kai. Wata rana akwai wani dan uwa can da aka zo karɓar haraji, masu zuwa su rufe shagon mutane karɓar haraji. Shi ne ce to insha Allah yanzu dai gashi, amma dai yanzu ai haƙuri ga wannan an zo a karɓi cikon, ba rigima ba komai. He ke cewa aini ina son in ga gwamnati tana neman haraji. Ce Allah ko ce a aini ina son ai shi yasa da wuri ma nake bawa, na san ta gama zuwa ƙasa. To kaga sako za a yi zama da ko kaga za a isa musu sako. Ya ce an kai gwamnati tana neman haraji ina ai ba bayani. To mu kuma muna son ganin haka ne daga gare ta, saboda wannan wulakanci in muka ga gwamnati ba ta bara ai an samu matsala. Amma muka ga gwamnati ta dage bara to mun san ba kuɗi a gari. Ko ba ba kaga dan wane shi isa musu sako. Yace lokacin da aka karkashe mu an ɗauka za a rayu za a zauna lafiya lau ko ta ɗauka komai zai zabi ya zama normal rayuwar ta normal. To wannan zafafawa wajen haraji na mun san addu'ar mu ta karbu. Saboda haka yanzu ga wannan an alawo kuma shi ma nan din da na ba da duk na tofe ku kai mata kuma ku gani duk na masa addu'a ko baka lura ba. To haka ake yi alaji, ka biya kuma a baka takarda ka riƙe, in ma sun da ga cewa na ba da na wancan wata sai wata ya zagayo gwamnati tana bara. To za wanda ai hikima ce cikin in ma kana da cajin to sai kai cajin, amma ya kai mai ma'ana. Su waɗanda ka isa wa da saƙon su sun sani. Ka gani wani kuma da aka zo shi kuma an zo za a yi ƙofar shagon ya sa hotunan shahidai, sai aka zo karɓar haraji. Shi a'a yanzu ita gwamnatin ce ta turo karɓar haraji a wajen mai muna da amfani take mana wannan abun. Ya ɗaya ka yi ka ce ka lala ya haƙuri mana ai ban san shi a tambaya ce nake muka inda hatta san muna da amfani me yasa ta yi mana wannan abun kuma take so ta karkashe mu kuma da san za ta zo ta kaga shi ma ai wannan mai ma'ana ne ko. To irin wannan hikima ma haka ya kamata. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Yanzu ai ba da gwamnatin kake ba, shi da aka aiko kake nunawa ko ga abin da yake faruwa. Kuma in kaga irin wannan abin ya ta saba gwamnati gaggaga ta dawo kan haraji, ta dawo komai ko ina rasim ne komai sai an bara take, ta samu matsala a rayuwarta kuma ba ta da mafita sai ta daina fitinan mumini. In ko ba haka ba za a dinga tabawa. To shine to sai ke cewa a watasta'inu ko alaihi fi zalika billah. Haka ne ka nemi taimako a gare shi a cikin hakan kuma a wajen Allah. Duk da wannan da kake yi kuma to ka nemi Allah ya ɗora ka a kansa, Allah ya baka nasara a kansa. Na farko ya karɓi wa'azin naka, in kuma ya karɓa to sharrinsa Allah ta'ala ya tsare ka gare shi. Wala tu'azzahu wala tu'aniduhu, kada kai cutar da shi. An lura me ya cutarwar? Ka ɗora shi dandamalin da bai je ba, zai ɗauki azza kan bamawa ko cutar da duk dai wani nau'in abu da za ka yi masa wanda ba na daidai ba. Kuma wala tu'aniduhu, kar ka jayayya da shi. An lura, kar ka jayayya da shi. Misali kamar a ce shi ne ko muƙaddara ma mutum malami ne. Yanzu kamar mutum ya ji yana wakilin yan uwa a gari sai ya rinka ce ai ka san yanzu matsayina kamar matsayin gwamna ne. Yaya in gwamna ya ji labari? A ashe da gaske ne mutanen nan ka ji faɗa baki kan sama wanda aka ce shi ne ya ce shi ne matsayin gwamna gare shi, ashe da gaske ne ka ƙwace mun ina zai.
Kaga an samu matsala, mu'anada ce wannan. To ba haka ake nufi ba. Yawwa, ba haka ba a haka ba za ka ce wala tu'anidu, kar ka jayayya da shi. To balantana ma misali ba faɗa yake ba, in gwamna ya ce shi ma ya ce, an lura da inda ya kamata a ce da inda bai kamata a ce ba. Alhalin in za ka ce ya kamata ka gaya masa ne a matsayin sako ko kamar wa'azi. Yanzu misali ba mun ce lokacin wata gwamnati da ake ba, duk juma'a suna zuwa mahallacin baki. Duk rikicin da ake ciki a Najeriya da duniya, musamman na jihar Kano, da Malam Turi ya yi bayanai a kai, shi ke da an gama. Gwamna wannan week din kuma lahiya lau zai je ya ɗauki wannan matakan da su Malam Turi suka ba da shawarwari. Kaga a gaya mana, a gaya al'umma gari, a gaya mahukumta, a gaya duniya, kai aikin bage nan. To duk wannan koyarwar ta Imam Zainul Abidin ne salamu alaihi. To ya za a yi musan wannan in ban mu ba? Kuma ya za a yi musani in ban mu malaman ma namu sun karantar da mu baɗin mun gani ko? To shikenan sai yake cewa fa innaka in fa'alta zalika, in kai haka to aqaqtahu, ka cutar da shi, wa aqaqta nafsaka, kuma ka cutar da kanka. In ka zama ba ka yin abin da ya zama na gaskiya da gaskiya tsakaninka da wanda yake shugabantakarka akan da sultani da iko, ka allura a gari, ya ce fa'arrata haka ne limakaruhim wa aratahu kuma lil halakati. Kai nafsuka din fa'arrata ka bijirar da ita, ka tunkuɗa ta limakaruhin zuwa abin ƙi, kuma wa aratahu lil halaka, ka kuma shi ka ingiza shi zuwa halaka fika a kanka. Ita kanka ka sa ka yi makaruhi, ba kawai dubu bisa dubu za ka kalli abin da kamar misali ne in dai ya zamo irin shugaba irin wa'annan ne da ake na gari. Akwai wani gari da aka yi a yankin birnin Kebbi, sarkin garin, wakilin yan uwa na garin da ya rasu, sarkin garin da kansa ya zo yana kuka, yana cewa da yan uwan garin, ku yi hali irin na malam wani, sunansa Malam Abubakar, ku rinka hali irin na Malam Abubakar. Kuma shi sarkin ba ɗan izala ne ma, amma ya zo ke cewa ku rinka yin hali irin na Malam Abubakar. Malam Abubakar ɗabi'unsa na annabawa ne. Malam Abubakar duk malaman garin nan shi kaɗai ne in ya ga zan yi abin da ba daidai ba zai zo ya same ni ya gaya min, ya ce mini ba haka ya kamata a yi ba, da girmamawa kuma da komai zai ba sako, in aka yi kaza matsala zai fara kala kaza kala kaza kala kaza, amma aka yi kaza shine mafita. Ya ce Malam Abubakar shine yake juya maslahar rayuwar garin nan, amma yau gashi ya rasu, waye zai gaje shi ya yi min abin da yake min? Sarki ba yanzu wannan ya sauke wannan haƙƙin na Imamu Zainul Abidin ko bai sauke ba? To haka ake so fa mu zama, ba kawai kamar da dan mutum yana shugaba in kai ma ana ko ka ji misali an ce ana magana akan wani, an kausa harshe akan mutum, yayi abin da ya kamata aka kausa masa harshe ne, kuma wannan ita ce wazifarsa daidai wannan lokacin. Duk masifarsa kuwa idan wazifa ta zama ita ce aka kausa masa harshe, to ita ce ta dace da shi. Idan kuma wazifarsa ita ce a yi masa ta hanyar lalama da a hankali, har walau ita ce wannan wazifa ita ya kamata a ce an yi masa. To kaga ga wannan koyarwar da shi Malam Abubakar yake tsakaninsa da sarki na garinsu. To shine to sai ke cewa wa kunta khaliqan an takuna mu'inan lahu ala nafsika. Kuma yanzu in kai haka ka cancanci ka bashi ƙofa akan kanka in kai haka. Wa sharikan lahu kuma fi ma ata ilaika min su'i, kuma ka yi tarayya da shi a zunubi ga duk abin da ya yi maka na munanawa. Idan ka ɗau wani hanya yanzu misali, ko da wani abu za a yi a harkance, ga hanyoyi na maslaha da ya kamata a bi a gudanar da al'amari na harka, sai ka ɗauki hanyar da ko da in sai ne ya ji labari sai ya ce wannan ƙila ma bai fahimci ina harka ta sa gaba ba. To ta dalilin haka kuma haka sa shi azzalimi mai iko da garin ya zo ya diran maka, ya diran wa mutanen da kuke tare da su, ya yi masa kaca-kaca da rauni da zubar jini da aka yi. Nan Imam Zainul Abidin ya ce to kaga ka ba da ƙofa ya cutar da kai, ya cutar da waɗanda kuke tare, kuma sannan za ka yi tarayya da shi a cutarwar da ya maka. Ko baka lura ba, balle kuma wanda yawa an lura. To kaga shine. Amma yanzu in muka ɗauki darasi akan tunda muna da madubi sai duba abin da aka yi mana, ko an rufe ido an so a gaya mutane cewa abin da yake yi shine ba daidai ba, kuma sun samar da Mutanen su wani ma sun zauna tare da sai irin su Hamza Lawan, su ma suka fito suna cewa ai dama asalinsa gashi gashi, yana kaza yana kaza yana kaza. Amma da aka kai abun gurin shari'a, aka kai kotu, aka zo aka zauna, ake ɗebo masu hankali a zauna a karanta rubutu, masu hankali a basara su ji. A kwamati ya fita fes ko ba sabulu. A kotu gaban alƙali ya fita fes. Kotun ma aka yi ta yi da na ƙoli ƙoli da na ƙoli na ina ne ko aka yi ta yi tsawon shekara 6 ana so a samu laifin wannan ban Allah. Dan Allah ya ɗabbaka wannan abin na Imam Zainul Abidin ko bai ɗabbaka ba? Yanzu abin da aka yi masa magana jana tabbata tabbata ba ta tabbata, zalunta sa kawai aka yi. Ya ce dama in dai za a jira ya laifi a addininsa ko a gwamnati to ba zai ba, kuma zai cinye ƙasa. Sai aka rufe ido aka yaƙe shi. To jama'a, inda za mu zama mun bi wannan bawan Allah, mun zama yanda yake so mu zama, duk inda aka taɓa mu a gari, mutanen garin da kansa ce Allah wadare wannan kuma kamata ka zama a unguwa ko in a ce wani abu zai fara ce za a kawo maka hari, mutanen unguwa su ce a su ba su da wani wanda ya kai ka. To ka faifaye wa sai kai wa sai abin da yake buƙata ka zama, ku zama mana kyawawan jakadu. Wannan ita ce manufar sai a kanta. To kamar wannan misali shine abin da nake kawowa. To shine Imam Zainul Abidin ne yake ce mana idan abubuwan da ya kawo ka saba kai akasi, to kunta khaliqan, yanzu kai ka zama cancantance an ta kuna mu'inan, ka zama ka bashi tallabi ala nafsika akanka, ka ba mu'ina lahu, ka taimake shi ala nafsika akanka, ma'ana ya nasara, wa sharikan lahu kuma fima ata ilaika, kai tarayya da shi kuma akan abin da ya zo da shi a gare ka min su'in namuni. Wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfin ɗabbaka wannan in ba daga Allah ba ko. To bari mu maimaita makura da ɗaya yau ko. Haƙƙun sultani, haƙƙun wanda yake iko da kai. Kaga kamar hatta Imam Mahdi ana kiransa sultanul asar ko, yawwa, to shine. To amma kaga kamar wannan nake kawowa ba ana nufin na imma ba ne, tunda duk masasan da aka kawo ai kaga ba da za a imami ya zama ka ko, yawwa, to shine. To sai ke cewa anta alama ka san annaka ju'ilta lahu fitnatan, kai yanzu ka zama jarabawa a kansa, sai ka tausaya masa. Bari in faifaya mana ko da wakilai ne. Yanzu misali kamar Malam Ahmad Yashi ko, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. In muka kwatanta da irin wannan, yanzu duk wani ɗan uwa da yake eriyan Bauchi kamata yayi ya tausaya wa Malam Ahmad Yashi, ya san kuma shi yanzu ya zama jarabawa a kansa. Kuma ai da rawani kawai aka bashi sai da yayi magana, to amma rawani ne mai magana, aiki ne aka yi mai magana. To me ya kamata mu yi mu kuma? Misali in mutum a yankin Bauchi yake ko, to haka ya kamata sai a tausaya masa, yanzu sun zama jaraba a kansa shi ma kuma ya zama jaraba a kansu, yana da haƙƙi a kansa. Kuma duk irin wannan abun da ake yi wa azzalumai, to haka kuma ko da ma mutum in ma kamar a harkance ne da ake tafi, in malami in ya saki za a iya samun wasu miyagu sai zo su rinka masa wannan muhaka din, an lura, su rinka kawo abin da bai dace ba. Misali su ce wani kaza, su haɗa shi da wani, su zuga wani, su ce wani yayi kaza, wannan yayi, to kansu su suka zalunta in suka yi masa haka. Ka lura me ya kamata su yi? Su yi adalci tsakanin sun da sun san sun yarda jagoran su ne kuma jagoran kowa ne, to tsakanin su da shi su kai masa alheri, su kai masa daɗi, su ma rinka ɗan ƙarawa alherin gishiri. In aka yi abin alheri sai su kambama shi, in aka yi abin da ba daidai ba mun da na gaba za mu tara na gaba da za mu yi haƙƙi na gaba sati na sama, bari mu wuce wannan a haka insha Allah. To sai ke cewa wa annahu mubtalan kuma fika, shi yanzu abin jarabta ne a kanka, za a bala'yanta shi ta bangarori. Na mana misali ko akan ziga-zigin da aka rinka yi wa Buhari akan ya aukawa harka da duk wani wanda ake so ya taɓa yan uwa aga misali irin wannan. Kuma bima ja'alahu azza wa jalla lahu min sultani, saboda abin da Allah ta'ala ya sanya shi a gare shi min sultani na iko, sulɗa da yake da ita dama a ƙasa, ka gani. Wa an tukhlisa lahu kuma min nasiha, sannan ka yi nasiha ta gaskiya. An za ka gaya masa gaskiya, ka gaya masa gaskiya ta gasken da gaske. Kada ka je kai masa ƙara wani ga ta fara malami, kai hasada ce tana mai ka malamin ko ya fi ka taron jama'a, sai ka je ka ce wa gwamna nasiha kake masa, wannan mutumin duk zai cinye gari, zai ebe matasa, irin yadda yan maja suka yi Malam Abdul Jabbar.
To ba a tsarkake nasiha ga gwamna ba. Shi yasa ma ya zama yayi aiki kuma duk aka yi dama dama, yanzu ga ana ta dama dama ko? Yanzu nan jiya ma da aka je kotu an ce wai suna yayata Malam Abdul Jabbar wai karo na uku kenan yana koran lauyoyinsa. To alhalin ɗazuma wani bawan Allah yake gaya min cewa abin da ya faru, wasu sun ce wai an nemi su lauyoyin ne wai suka nemi a shari'a da a shari'a ta musulunci. Ita gwamnati ta ce bata yadda ba. Yanzu gwamnati ta zama mai kenan? Ta zama mai? Kaga da aka ce abin nan wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu, yanzu an ce a zo hukunci da Allah, wai an ce gwamnati ta ce ita bata yadda ba. Haka suka ce. Ko ba lura ba? Wani kuma suka ce Malam Abdul Jabbar ne kawai ya kore su. Ko baka lura ba? To su daga ɓangaren su ɗan Ashabul Kafin, wannan ba Allah yake cewa ɗan Ashabul Kahfi yake gaya masa ce duk wani abin da ake faɗa ba haka ba ne. Gwamnati ƙarya aka yi mata da aka ce an ce za a shari'a musulunci ta ce bata yadda ba. Mumini fa kenan. Makiyin ka ne so yake ya cuce ka amma kana masa adalci, kuma haka ake so. Gwamnati ba a ce za a yi shari'a musulunci ta ce bata yadda ba. Kuma Malam Abdul Jabbar shi ma ba shi ne ya kore su ba. Lokacin da aka ɗauke su dama an yi da sharaɗi su wannan lauyi su wannan san ɗin cewa kar mu gan ku a wani part. Da zaran muka gan ku a wani part wata rana to zai zamo daga nan aiki ya ƙare. Shine aka ce to sai gashi an gan shi tare da Lami Sunusi, Lami da Sunusi, kuma bidiyo ba wai shi san ɗin ana ta abin da ake ko baka lura ba, kuma bidiyo ba wai ba bidiyo ba. To shine Malam Abdul Jabbar ya ce ya yi masa ta Annabi Musa da Kidir. Hadha firaqu baini wa bainik go.
Go.
To wannan fa shine abin da ya faru.
Shine abin da ya faru.
To amma kaji abin da ake yada a gari daban har wala yau.
Gari daban har wala yau.
Wato an rijiyarsa ba ruwa, amma sun dage sun kurkura dole dai sai sun yi abin da ba daidai ba. To kaga wannan ita ma sauke haƙƙin mahukunta ne in sun ga dama, kuma mu dai mun sauke namu ko. Yawwa. Saboda haka sai ya zamo an kiyaye. To tsarkake nasiha ga wanda yake da sultani kowane iri ne shine a gaya masa ta gaskiya ta gaske. Wa Allah tumahikahu, kar ka je kuma ka rinka masa ziga-zigi.
Ziga-zigi.
Mu ma haka ɗin nan ziga-zigi, duk inda ka san dai mutum zai je ya firgita wani shugaba ya ce masa ai kaza tashin hankali ake guri kaza, shine mu ma haka.
mutum zai je ya firgita Mu ma haka.
Waqad
Waqad
busitat yaduhu alayka.
Yaduhu alayka.
Ka san an riga an bashi an dora hannunsa akan ka, ma'ana an dora shi akan ka, ma'ana yana da iko a ganka da abin da ka dama zai iya.
an riga an dora akan ka, ma'ana
Ka gani, fata kuna sababa halaki nafsika, yin hakan zai iya zama sababin halakar ka halakar da kanka wa halaki shi ma ka halakar da shi, tunda yana da iko da kai a ganinsa, yana da iko da kuma wanda kika yi masa ƙara. To bai kamata a ce ka yi masa haka ba. Wata zallil ko ka kankantar da kanka, wata lattab kuma ka rausasa.
wata lattab
Duk an gane abin da nake nufi shine ana gama da cewa da kwarance da matakai da sai ya dinga ɗauka na magance duk wani abu da ka'idar dokar ƙasa ta tsara, sai duk ba a saba ta. To wannan duk shine tazalluli, ba ana hayata min nan dilla ba. To kaga nan ai tazallul ɗin kaskantar da kai, an ce dukawa ga wada ko yawa ba gajiya ba ne. To irin wa'annan sai ka tsaya ka duba me maslaha wannan dokokin nasu da suka sa din na ƙasa. Inda ba dan haka ba ai da an samu matsala ko. To shine kuma li'ita'ihi min ar-rida, domin gamsar da shi a dunkule, li'ida'ihi min ar-rida, domin gamsar da shi ma ya kufuhu anka, da abin da zai riƙe hannunsa ga barinka kai da kanka, wala yadurruka bidinika, kuma abin da zaka yi din ya zamo ba zai cutar da addinin ka ko kuma shi wala yadurru bidinika, ta yadda ba zai cutar da addininka ba. Yanzu misali lokacin da suka yahu suka ce sun haramta harka islamiyya,
harka islamiyya,
aka bibi duk wani abubuwa da sai an yi wannan ne da'awa ta zama ta'addanci, babu ko ɗaya a harka islamiyya.
sai an yi wannan ne da'awa ta zama ta'addanci,
To tambaya, inda a ce mun yi ba,
To tambaya, inda a ce mun yi ba,
ka gama mu taimake su ko Inda mun yi sun samu lago su yaƙe mu da wannan abu ko ya wannan abun, ko da ko riƙonsa, ko da wannan abun sun ba da dama.
ka gama mu taimake Inda mun yi sun samu lago. Su yaƙe mu da wannan abun, ko da ko ko da wannan abun Sun ba da Yanzu aka ji a da an yi kaza kaza, sun yi fim Kowa mallaki bindiga.
Yanzu aka ji a jihohi da an yi kaza kaza, an sun yi fim ɗinsu na 'yan kidnapping, su ce kowa mallaki bindiga. To ko da wannan irin izinin ne da wani ɗan uwa mallaki bindiga.
Uwa mallaki bindiga.
In suka zo wannan binciken ca sai ai daga Iran aka kawo mana, gashi nan zakaɗa zakaɗa, su ba suka ce duk jiha a kare kai.
In suka zo wannan binciken Iran zakaɗa A kare kai.
To yi yasa su yan uwa kaga in sun je magana Shehu jaha ba sa ɗauka.
To yi yasa su yan uwa kaga Magana Shehu Jaha ba sa Shehu Jaha ya ce duk a ɗauki bindiga, ya ce
Yawwa, in Shehu jaha ya ce duk jiha a ɗauki bindiga, ya ce a na ai ta'addanci ne, sai a ta rubuce rubuce.
Sai a ta rubuce.
Mallakar bindiga a hannun talaka ina haɗari ne, ba tarbiyya mutane su mallaki bindiga.
Mallakar bindiga a Su mallaki bindiga.
Qur'ani ma an haddace amma da shi bindiga balle.
Da shi bindiga balle.
Malami ma ya karatu Qur'ani ya haddace ya zo yana jifa, ina in ya sami AK47 ko balle 49, ai kawai kwana zai dinga tare yana harbe makiyansa ko an gwan mumbari.
Malami ma ya haddace ya zo ina in ya sami balle 49, Ko an gwan mumbari.
Qur'ani ma fa ba tarbiya, an haddace Qur'ani ba tarbiya, an mai da Qur'anin makami.
Qur'ani ma fa an haddace Qur'ani ba tarbiyya, An mai da Qur'anin makami.
To ya kuma ka zo karɓa mutane AK47 da 49 da ma duk wani abu da ya kake tsammani da wannan al'umma?
To ya kuma ka zo karɓa mutane Tsammani da wannan Saboda haka sai Allah ya sa mu malaman mu masu gani ha hanji ne, Allah ya kiyaye.
To saboda haka sai Allah ya sa mu malaman mu masu gani ha hanji ne, Allah ya kiyaye. An ce akwai wani jawabi da Malam Yakubu yayi a lokacin akwai wani ban Allah ya yi batun cewa ba da addu'a za a kwato sayar ba, da bindiga, da makami aka kama zai da makami da kaza dai ko baka Malam Yakubu aka je Bauchi aka wani ina ga ko mu'tamar ne ko inda ya rufe ɗin nan da ya wani jawabi a ciki har yake cewa duk wanda ka gani da makami ba almajirin Malam Zakzaky bane.
An ce akwai wani jawabi da Malam Yakubu yayi a lokacin wani ban Allah ya yi batun cewa ba da addu'a za a kwato sayar ba, da bindiga, da makami aka kama zai da kaza dai ko baka. Malam Yakubu aka je Bauchi, aka wani ina ga ko da ya wani jawabi A ciki yake cewa duk wanda ka gani da makami ba almajirin Malam Zakzaky bane.
Duk wanda muka gani da makami a cikin mu za mu kama mu kawo muku kayan ku, naku ne ba namu bane, ko da ɗanmu ne.
Duk wanda muka gani da makami a cikin mu za mu kama naku ne ba ko da Ɗanmu ne.
Duba fa, to yanzu akwai wanda yake taimakawa mai iko ya tafi da al'umma salamun lafiya irin Malam Zakzaky da almajiransa, wanda har ɗansa zai iya kawo ma.
Duba ba, wanda yake taimakawa mai iko ya tafi da al'umma lafiya irin Malam Zakzaky da almajiransa, wanda har ɗansa zai iya kawo ma.
Yanzu a cikin Fulanin na akwai wanda ɗansu sun sani kidnapping yake, amma za a ce ai mu yaran mu lafiya lau suke.
Yanzu a cikin Fulanin na akwai wanda ɗansu sun sani kidnapping yake, amma ai mu yaran mu lafiya lau suke.
Sun san kuma suna da AK da yawa a cikin gida, ba su da ikon iya ƙirga da ma, amma sai su ce yaran su baya yi.
Sun san kuma suna da AK gida, ba su da ikon iya ƙirga da ma. Amma sai yaran su baya yi.
Amma mu a harka aka ce in ka ga ɗanka da makami, miƙa danƙa shi hannun jami'an tsaro nasu ne, ya gaya musu waye ya ba su, ko da ɗanmu ne.
Amma mu a harka aka ce in ka ga ɗanka da makami, danƙa shi hannun jami'an tsaro nasu ya gaya musu waye ya ba su, Ko da ɗanmu ne.
To wannan abin da nake so in ga a kai, wani kwamishinan 'yan sanda ne ana baro wajen mu'tamar ɗin ya kira Malam Allah ya saka ma da alheri, ka taimake mu, An gama aranjin ɗinmu, wannan abin da ka ji wannan mutumin naku ya faɗa.
Wannan abin da nake so in ga a kai, wani kwamishinan 'yan sanda ne ana baro wajen mu'tamar ɗin ya kira Malam Yakubu. Allah ya saka ma da alheri. Ka taimake mu. An gama arrangin abin da ka ji wannan mutumin naku ya faɗa.
Ya faɗi 'yan kwanaki ya ce wallahi nan da kwana kaza ne za a fara amfani da wannan bindiga.
Ya faɗi 'yan kwanaki ya ce wallahi nan da kwana kaza ne za a fara amfani da wannan Kuma da kun yi duk wani kwamishinan 'yan sanda na ƙasar nan an riga an ba shi dama ya je gidan duk wani malami na 'yan shi'a ya yi bincike.
Kuma da kun yi duk wani kwamishinan 'yan sanda na ƙasar nan an riga an ba shi dama ya je gidan duk wani malami na 'yan shi'a ya yi bincike. An ba shi dama ya je gidan ko wani malami na 'yan shi'a ya bincike, kuma duk jinin ku ya halatta.
An ba shi dama Ya je gidan ko wani malami na 'yan shi'a ya bincike, kuma duk jinin ku ya halatta, duk inda ya ga ɗan shi'a ba ya batun wai a kama wani A kashe ku ne Ce amma wannan abin da kai mana ka taimake mu, domin daga cikin su abokan aikin namu wasu ba sa son abin, an takura musu.
Duk inda ya ga ɗan shi'a ba ya batun wai a kama wani ba, a kashe ku ne kawai. Ya ce amma wannan abin da kai mana ka taimake mu, domin daga cikin su kansu abokan aikin namu wasu ba sa son abin, an takura musu. Ba sa so, sun san abu ne da aka yi.
Ba sa so, sun san abu ne da aka yi.
To ya mai ja mu muka shirya gaya mu kuma muka zo za mu zo mu kashe mutum mu ce yayi.
Kashe mutum mu ce yayi.
Ko shi mai cewa za a ɗau makamin nasu ne,
Shi mai cewa za a ɗau makamin nasu ne.
Da su suke aiki.
Da su suke aiki.
Shi ne ce ka taimake mu.
Shi ne ce ka taimake Da a ce an ɗaga bindiga a harkar nan ta To an ba mu dama duk wani gidan malami da yake Malam kowace jiha, an bai kwamishinan 'yan sanda na dama ya yi bincike A gidan.
Da a ce an ɗaga bindiga a harkar nan ta ko to an ba mu dama duk wani gidan malami da yake amsa sunan almajirin Malam Zakzaky ne na kowace jiha, an bai kwamishinan 'yan sanda na jiha dama ya yi bincike a gidan. Ina ya halka halka da majalisai majalisai, ina ya gida ƙwaya ɗaya ɗaya ɗaya.
Ina ya halka halka da majalisai majalisai. Ina ya gida ƙwaya ɗaya ɗaya ɗaya.
Sunusi Lamido Sunusi ba ta yi ranar Juma'a, ran alamin da ya tara zai ce gobe Juma'a umarni nake bayarwa ba shawara ba.
Ta yi ranar Juma'a. Ran alamin da ya tara zai ce gobe Juma'a umarni nake bayarwa ba shawara ba.
A dirwadi 'yan shi'a na garin.
A dirwadi 'yan shi'a na garin nan.
Haka ya faɗa.
Haka ya faɗa.
Wani mai unguwa ya ce masa in kai yaro ne mu ba yara ba ne.
Ba yara ba ne.
Yanzu in mun tashi kowa na unguwarsa zai kashe, ko kuma ne wani ne zai je ya kashe na unguwar wani, wani ya da na unguwar wani.
Yanzu in mun tashi kowa na unguwarsa zai wani ne zai je da na unguwar wani.
Ko ba ka lura ba?
Ko ba ka lura ba?
In ka tura baƙi unguwarmu su kashe wani ɗan shi a unguwarmu, ƙila na unguwar ya fi mai unguwar ma ƙima.
In ka tura baƙi unguwarmu wani ɗan shi'a ƙila na unguwar ya fi mai unguwar ma ƙima.
Sai an yi rigima da 'yan unguwar kafin.
Sai an yi rigima da 'yan unguwan kafin.
A taƙaice dai ina gaya ma yanzu wuta ce ka kunna a Kano a gobe inda za a yi wannan abin da ka faɗa.
A taƙaice dai ina gaya ma yanzu wuta ce ka kunna inda za a yi wannan abin da ka faɗa.
Amma dan mu tabbatar ba mai yiwuwa ba ne ba.
Amma dan Ba mai yiwuwa ba ne.
Amma shi Sunusi Lamido ya riga ya ba su umarni.
Amma shi Ya riga ya ba su umarni.
Ya ce umarni ke bawa ba shawara ba.
Shi umarni ke bawa ba shawara.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, kaga ai su kansu an taimake su.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan. Kaga ai su kansu an taimake su.
In muka tsabtace muka kiyaye abin da malamin mu ya dora mu akai, ko mu dai ake so a kashe ko saboda me?
Muka tsabtace muka kiyaye abin da malamin mu ya ɗora mu akai. Mu dai ake so a kashe ko. Saboda me?
Saboda mun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ali waliyillah.
Saboda mun ce la ilaha Ali waliyillah.
Ku zo ku kashe.
Ku zo ku kashe.
Ba shi kenan ba?
Ba shi kenan ba.
Mun rata a wuyan mutum.
Mun rata a wuyan mutum.
Amma wani ya zo ya zuga mu yi wani aikin da za ku fake da wannan wanda duk duniya ta yarda wannan aikin ba daidai ba ne.
Amma wani ya zo ya zuga mu wani aikin da za ku fake da wannan wanda duk duniya ta yarda wannan aikin ba daidai ba ne.
A duk koyarwa ta addini ga shi dai wani Imamu Zainul Abidin yake karantar da mu yanda ya kamata mu yi mu'amala da mahukunta.
A duk koyarwa ta addini ga shi dai wani Imamu Zainul Abidin yake karantar da mu yanda ya kamata mu yi mu'amala da mahukunta.
Ko ya saba da ka'ida da hankali da shari'ance, ba za ku ga wannan da gare mu ba inda almajiran malam Zakzaki ne, sai dai kuma a je a ci gaba da duk abin da za a yi na zalunci da danniya wannan a yi.
Ko ya saba da ƙa'ida da hankali da shari'ance, ba za ku ga wannan daga gare mu ba inda almajiran malam Zakzaki, sai dai kuma a je a ci gaba da duk abin da za a yi na zalunci da danniya wannan a yi.
Amma dai lallai tabbas wannan bawan Allah Allah ya riga ya kiyaye abinsa.
Amma dai lallai tabbas wannan bawan Allah Allah ya riga ya kiyaye abinsa.
To shine to sai yake cewa wa tasta'inu alaihi fi zalika billah.
To shine to sai yake cewa wa tasta'inu alaihi fi zalika billah.
Akan hakan ma kuma ka nemi taimako da Allah madaukakin sarki.
Akan hakan ma kuma ka nemi taimako da Allah madaukakin sarki.
Akan haka mu ci gaba da neman taimakon Allah madaukakin sarki, mu kiyaye, mu taka tsantsan akan duk wani abu wanda ya dace a tsari na zamantakewa ta ƙasa da al'umma ya zamantana kuma mu nemi tsari ga Allah daga sharrin su, domin ita jahiliya ba ta da tabbas.
Akan haka mu ci gaba da neman taimakon Allah madaukakin sarki. Mu kiyaye, mu taka tsantsan akan duk wani abu wanda ya dace a tsari na zamantakewa ta ƙasa da al'umma ya zamantana kuma mu nemi tsari ga Allah daga sharrin su, domin ita jahiliya ba ta da tabbas.
Daman duk abin da za mu yi ne ma mu yi ne muna yin bauta Allah ne.
Daman duk abin da za mu nema mu yi ne muna yin bautar Allah ne.
Mun karanci haƙƙi ne daga bakin imami yake gaya mana haƙoƙin da yake kanmu na su azzaluman mahukunta.
Mun karanci haƙƙi ne daga bakin imami yake gaya mana haƙoƙin da yake kanmu na su azzaluman mahukunta.
To in mun sauke shi, mun sauke shi ne don Allah ba don su ba.
To in mun sauke shi, mun sauke shi ne don Allah ba don su ba.
Su yarda da mu ko kar su yarda da mu, amma dai an ɗora mana wannan.
Su yarda da mu ko kar su yarda da mu, amma dai an ɗora mana wannan.
Kuma hanyar shine alheri a gare mu.
Kuma hanyar shine alheri a gare mu.
Kuma kaga malaman mu da ba su haka da an samu matsala ko?
Kuma kaga malaman mu da ba su haka da an samu matsala ko?
Yawwa, shine ke cewa la tu'azzahu ko kada ka cutar da shi.
Yawwa, shine ke cewa la tu'azzahu ko kada ka cutar da shi.
Cutarwar shine ɗayan akasin wannan abin da ya kamata ka yi.
Cutarwar shine ɗayan akasin wannan abin da ya kamata ka yi.
Wala tu'anidu, kuma kada ka yi mu'anida.
Wala tu'anidu, kuma kada ka yi mu'anida.
Inadi shine jayayya da shi.
Inadi shine jayayya da shi.
Ka lura idan suka fuskanci cewa kamar yadda na faɗa, wani yana cewa yanzu shi a yankinsa shine kamar matsayin gwamna ne da shi ko?
Ka lura idan suka fuskanci cewa kamar yadda na faɗa, wani yana cewa yanzu shi a yankinsa shine kamar matsayin gwamna ne da shi ko?
To yanzu ka in gwamna ya ce kai ashe mutanen daga kai ne.
To yanzu ka in gwamna ya ya ce kai ashe mutanen da gaske ne.
To mu'anid kenan.
To mu'anadi kenan.
Yanzu kamar sai a ce sai ce shine matsayin yanzu shi matsayin shugaban ƙasa ne muƙaddara a ce sai da ya faɗa ga zai yiwu la sama halla shugaban ƙasan banza shi wa kansa wannan mutumin inda ya san kansa inda ya da amsa sunan na almajirin malam Zakzaki ko a gwamnan me har zai kwatanta kansa ya ce wa matsayin gwamna, gwamnan me wacce ya me ina tsaya ina wani gwamna?
Yanzu kamar sai a ce sai ce shine matsayin yanzu shi matsayin shugaban ƙasa ne. Muƙaddara a ce sai da ya faɗa ga zai yiwu? La sama Allah shugaban ƙasan banza shi wa kansa wannan mutumin inda ya san kansa, inda ya da amsa sunan na almajirin malam Zakzaki ko a gwamnan me har zai kwatanta kansa ya ce wa matsayin gwamna, gwamnan me wacce ya me ina tsaya ina wani gwamna?
Lokacin da aka yi waƙi a nan wani bawan Allah da suke cewa oh wallahi mu ma duk inda muka ga wani azalimi mu kama shi, mi kaza kaza, irin dai tsare-tsaren da suka tsaro na za a yi.
Lokacin da aka yi waƙi a nan wani bawan Allah da suke cewa oh wallahi mu ma duk da muka ga wani azalimi mu kama shi, mi kaza kaza, irin dai tsare-tsaren da suka tsaro na za a yi.
Sai aka samu wani dan uwa mai hankali ya ce yanzu duk ƙasar nan wa za ka kashe a madadin malam Zakzaki?
Sai aka samu wani dan uwa mai hankali ya ce yanzu duk ƙasar nan wa za ka kashe a madadin malam Zakzaki?
Duk ƙasar nan waye in ka kashe za ka ji ka gamsu?
Duk ƙasar nan waye in ka kashe za ka ji ka gamsu?
Yanzu duk Kano waye za ka je ka kashe a madadin malam Turi?
Yanzu duk Kano waye za ka je ka kashe a madadin malam Turi?
Shine har ya ce masa ni a wajena yanzu
Shine har ya ce masa ni a wajena yanzu
da in kama Buhari, in kamo shi in ce na kamo Buhari a madadin takalmi kafa ɗaya na Haris da ya bata a gyalle su, wallahi bai mun ba.
da in kama Buhari, in kamo shi in ce na kamo Buhari a madadin takalmi kafa ɗaya na Haris da ya ɓata a gyalle su, wallahi bai mun ba.
Wannan takalmin kafa ɗaya na Haris ya fi mun Buhari.
Wannan takalmin kafa ɗaya na Haris ya fi mun Buhari.
Balanta ne malam Zakzaki ya ce in kamo Buhari a madadin takalmi kafa ɗaya na wani Haris da ya bata a gyalle su, ko baka lura ba?
Balanta ne malam Zakzaki ya ce in kamo Buhari a madadin takalmi kafa ɗaya na wani Haris da ya ɓata a gyalle su, ko baka lura ba?
Ya ce wallahi takalmin nan kafa ɗaya ya fi mun Buhari.
Ya ce wallahi takalmin nan kafa ɗaya ya fi mun Buhari.
To akwai misali ma?
To akwai misali ma?
Babu misali. Wa za ka kama a nan ƙasan a madadin malam Zakzaki?
Babu misali. Wa za ka kama a nan ƙasan a madadin malam Zakzaki?
Wa za ka kama a jihar Kano a madadin malam Turi?
Wa za ka kama a jihar Kano a madadin malam Turi?
Babu.
Babu.
Zalunci ne an mana kuma mahukunci Allah kuma zai saka mana.
Zalunci ne an mana kuma mahukunci Allah kuma zai saka mana.
Amma muka ce mu ne zami.
Amma muka ce mu ne zami.
Kwanan nan gashi sai da yake cewa yake ambatan sunansa yake cewa ba abin da Zakzaki ya tsinana wa kansa.
Kwanan nan gashi sai da yake cewa yake ambatan sunansa yake cewa ba abin da Zakzaki ya tsinana wa kansa.
Shine yake faɗa kansa.
Shine yake faɗa kansa.
Ka san wannan dan gunda na faɗa kila wani zai iya yanka.
Ka san wannan ɗan da na faɗa kila wani zai iya yanka.
Ka ji abin da Waziri Badamasi yake cewa.
Ka ji abin da Waziri Badamasi yake cewa.
Sai kunna ko?
Sai kunna ko?
Iya nan da na faɗa wani zai iya yanka.
Iya nan da na faɗa wani zai iya yanka.
To misali nake kawa sai ne yake faɗa yake cewa ba abin da El-Zakzaky ya tsinana wa kansa.
To misali nake kawa sai ne yake faɗa yake cewa ba abin da El-Zakzaky ya tsinana wa kansa.
Allah ne ya ce an mana harbi na mutuwa wanda ba da za a yi bil'adama ya rayu.
Allah ne ya ce an mana harbi na mutuwa wanda ba da za a yi bil'adama ya rayu.
Sai gashi mun rayu.
Sai gashi mun rayu.
To waye wannan abun?
To waye wannan abun?
Ka gani? To wannan abun suke so mu zama mun ɗora a kai, mun kuma tafi a kai.
Ka gani? To wannan abun suke so mu zama mun ɗora a kai, mun kuma tafi a kai.
To Allah ya ban mu a kai.
To Allah ya ban mu a kai.
Ka gani ko? To shine wa kunta kariqan, haka ne?
Ka gani ko? To shine wa kunta kariqan, haka ne?
Yawwa.
Yawwa.
Haka ne?
Haka ne?
Yawwa, fa innaka in fa'alta zalika ko aqaqtahu, in kai ka cutar da shi.
Yawwa, fa innaka in fa'alta zalika ko aqaqtahu, in kai ka cutar da shi.
Ba ana cewa uqul walidaini ba, bijirewa iyaye, cutar da iyaye.
Ba ana cewa uqul walidaini ba, bijirewa iyaye, cutar da iyaye.
To duk dai irin wannan ne.
To duk dai irin wannan ne.
To shi kuma nan in kai haka naka kayi uquqi ga shugaba shine kai masa ingiza mai kan turuwa.
To shi kuma nan in kai haka naka kayi uquqi ga shugaba shine kai masa ingiza mai kan turuwa.
A kanka ko akan wani?
A kanka ko akan wani?
A kanka Kai wani abu wanda ka san cewa wannan abun bai da wani alaka da wani batun harka ko ta addini ko wani abu da sauransu.
A kanka kai wani abu wanda ka san cewa wannan abun bai da wani alaƙa da wani batun harka ko ta addini ko wani abu da sauransu.
Kuma a addini ne akwai hanyoyi da aka ce ka bi ta wajen isar da sako da tabligi na addini ga mahukunta da talakawa abokan zaman ka, da wanda ba musulmi ba da musulmi.
In ma a addini ne akwai hanyoyi da aka ce ka bi ta wajen isar da saƙo da tabligi na addini ga mahukunta da talakawa abokan zaman ka, da wanda ba musulmi ba da musulmi.
Sai ka bi wata hanya ta daban wanda kawai tsakanin kai dai kai ta rigima da mutane.
Sai ka bi wata hanya ta daban wanda kawai tsakanin kai dai kai ta rigima da mutane.
Eh, kaza kaza, ni kaza ne, ni dan kaza ne, ai ku kaza ba kwa kaza.
Eh, kaza kaza, ni kaza ne, ni dan kaza ne, ai ku kaza ba kwa kaza.
Ina Alhaji, zuwa za ka kai aiki na ƙwarai.
Ina Alhaji, zuwa za ka kai aiki na ƙwarai.
Ku yi kira zuwa gare mu a bigairi alsinatikum ko in ji ɗaya daga cikin Imamu Ja'far alaihi salam.
Ku yi kira zuwa gare mu a bigairi alsinatikum ko in ji ɗaya daga cikin Imam Ja'far alaihi salam.
Ku yi kira zuwa gare mu ba tare da ayyukanku ba da harasan ku ba.
Ku yi kira zuwa gare mu ba tare da ayyukanku ba da harasan ku ba.
Haka ake so dan uwa ya zama, Allah ya mai da mu haka ko.
Haka ake so dan uwa ya zama, Allah ya mai da mu haka ko.
To shine ce in ko ba haka ba to ka cutar da yi wa da ka cutar da kanka.
To shine ce in ko ba haka ba to ka cutar da yi wa da nafsaka, ka cutar da kanka.
Fa arrasta ita nafsaka din, ka bijirar da ita, ka tunkuɗa ta lima makaruhin, ya zuwa aikata makaruhi.
Fa arrafta ita nafsaka din, ka bijirar da ita, ka tunkuɗa ta lima makaruhi, ya zuwa aikata makaruhi.
An san makaruhi ko?
An san makaruhi ko?
Yawa, yake cewa wa arrattahu kuma shiwa shi wancan man sa'i suka ɗin nan bisa tsani lil halakati, ka tura shi cikin halaka fika a kanka, ka ba shi ƙofa a kanka kai kanka.
Yawwa, sai yake cewa wa arrattahu kuma shiwa shi wancan man sa'i suka ɗin nan bisa tsani lil halakati, ka tura shi cikin halaka fika a kanka, ka ba shi ƙofa a kanka kai kanka.
Balan dai kuma al'umma da kake tare da ita, in kai abu da sunan shi'a kai akanka ka ba shi dama a kanka, kuma sannan zai bazama kan dukkanin yan shi'a.
Balan dai kuma al'umma da kake tare da ita, in kai abu da sunan shi'a kai akanka ka ba shi dama a kanka, kuma sannan zai bazama kan dukkanin yan Shi yasa aka yi wa'anda aka so a yi da sunan cewa yan harka ne almajiran malam Zakzaky ne, mutum ɗan kaɗan ne za su fita da bindigar sai abin da za su yi lokaci guda a kwashe su a bubbuge su a ce to duk a to bincike gidajen sauran yan uwa.
Shi yasa aka yi wa'anda aka so a yi da sunan cewa yan harka ne almajiran malam Zakzaky ne, mutum ɗan kaɗan ne za su fita da bindigar sai abin da za su yi lokaci guda a kwashe su a bubbuge su a ce to duk a to bincike gidajen sauran yan uwa. Duk inda aka ce an haramta harka islamiyya, saboda haka a kawo hari kowa a wannan ɗinsa.
Duk inda aka ce an haramta harka islamiyya, saboda haka a kawo hari kowa a wannan ɗinsa.
Ka gani ko?
Ka gani ko?
To shine shi yake cewa in kai haka wa arratahu lil halakati fika, ka tunkuɗa shi ga halaka a cikin al'amarinka a kanka, wa kunta khaliqan, kuma haka ka cancanta an takuna mu'inan lahu, ka zama mai bashi gudunmawa, mai dafa masa, ala nafsika akanka, wa sharikan lahu, kuma ka zama abokin tarayya su fi ma ata ilaika min su'i, akan abin da duk yayi maka na laifi.
To shine shi yake cewa in kai haka wa arratahu lil halakati fika, ka tunkuɗa shi ga halaka a cikin al'amarinka a kanka, wa kunta khaliqan, kuma haka ka cancanta an takuna mu'inan lahu, ka zama mai bashi gudunmawa, mai dafa masa, ala nafsika akanka, wa sharikan lahu, kuma ka zama abokin tarayya su fi ma ata ilaika min su'i, akan abin da duk yayi maka na laifi.
Yanzu kamar wacce yarinya da nake cewa in dai zolaya ta aka yi ta zagi annabi, to sun yi tarayya da wanda ya zolaye ta, da wanda ya ingiza ta, sun yi tarayya.
Yanzu kamar wacce yarinyar da nake cewa in dai zolaya ta aka yi ta zagi annabi, to sun yi tarayya da wanda ya zolaye ta.
To shine wala quwwata illa billah, ba mu da ƙarfi in ba ga Allah ba. To Allah ta'ala ya ƙarfafa mu alfarma annabi da iyalansa, ai mana afuwa. Allahumma la Muhammad wa ali Muhammad. To jama'a ai ta haƙuri, ba mu san dan lokacin yadda za mu rinka mintin dan sa ba, duk da an zubda wasu karatuttukan abin da zaka yi din kuma kai wanda ba zai cuta.
UG Channel TV. Subscribe for more videos.